Auren ƙiyayya kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi Nana, da ƙyar na barki, ban san haka kike da daɗi ba. Gaskiya yanzu kam na damu ki kashe auren wannan marar rabon. Nana, ki dawo gare ni. Hakika duk wanda ya ɗanɗani zumarki ba zai iya rabuwa da ke ba. Nana, yau son ki ya ninku a zuciyata. Nana, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Nana duk maganar da yake yi kallonsa take yi, sanda ya gama ta kai lip ɗinta kan nasa tana faɗin, "Kar ka ji komai, mun kusa zama inuwa ɗaya na har abada, ka kwantar da hankalinka." Janyo ta jikinsa yana murmushi ya ce, "Wow, da gaske kike? Ai ko duk ranar da kika min wannan albishir ban san wani tukwici zan baki ba." Sun jima rungume da juna kafin ganin magariba ya sa shi sake ta. Ya buɗe mata ƙofar mota ya ce ta ja motar ta fito, shi zai buɗe gate ɗin. Hakan ko aka yi. Tunda suka fito hira suke suna dariya har ta yi fakin wani haɗaɗɗen joint shawarma da coke ta karɓa, shi kuma kaza da limka take away suka yi. Ya biya bill ɗin suka fito. A titi ya ce ta yi dropping ɗinsa, sanda ya sake tsotse mata lip kafin ya barta ta ja mota zuwa gida. Ko da ta isa gida, a falon sama ta samu Salkan yana zaune yana kallo. Tunda ta hango sa ta sake ɓata rai. Sallama ta yi ta wuce ɗakinta. Bai ko ɗaga kai ba ya ansa ta, sai time ɗin ya tuna da kiran Ammu ɗin. Tsaki yayi kafin ya ciro wayansa ya fara dialing har ya kusa tsinkewa kafin ta ɗaga. Ko magana bai yi ba ta rufe sa da faɗa, "Ina ka ajiye wayanka? Dan ƙaniyarka, matarka ba ta da lafiya, ina ta kiranka ba ka ɗagawa." Zaro ido yayi ga mamaki, matar da ta wuce sa yanzu ne za a ce ba ta da lafiya? Bai ce mata komai ba har ta gama faɗanta kafin ya ce, "Ammi, Nana da ta wuce ni yanzu ne ba ta da lafiya? Mutumin da tun safe baya gida ne sai yanzu ta dawo za a ce min ba ta da lafiya?" Mamaki ne ya kama Ammi, kasa cewa komai ta yi, da ƙyar ta ce masa, "To ka san dai tana da ciki na sati 8 ko? Abin da dama zan faɗa maka kenan." Jin magana yayi kamar wani almara, he was shocking da ya ji maganar ciki. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Allah ya raba su lafiya." Amma daga nan bai sake cewa komai ba. Sallama suka yi ya kashe wayansa. Wurgar da wayar yayi cikin ɓacin rai. Cup ɗin da ke kan center table ɗin ɗakin sai ya shiga, sai dai ya kasa zama, sai up and down yake yi yana tunanin ta ya za a ci wannan yarinyar tana da cikinsa. Kai, wannan ƙarya ne, daga taɓa ta sau ɗaya sai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kiran sallah ne ya sa shi shiga toilet ya alwala ya yi sallah, sai dai ko cikakkiyar addu'a ya kasa yi, still tunani kala kala yake yi. Har ya kama hanya zuwa ƙofar ɗakin ta ya fasa, ya sake dawowa falo. Wayansa ya ɗauka da car key ɗinsa ya fita ya bar gidan. Sai dai daga yadda ya ja motar kasan akwai matsala. Ɓangaren Nana kam tana shiga wanka ta sake yi, ta ɗauro alwala ta shiga ta sha alola ta sha mai. Tawul ɗin ta ɗan zame ƙasa, ta jima tana kallon yadda cikinta ya ɗan tashi kaɗan. Bata san time ɗin da hawaye fara zubo mata ba, dan san a budget ɗinta har ta zo gidan Salkan har ta fita babu maganar sex bare ciki bare haihuwa. Uwa uba abin da zai hana ta zubar da cikin nan kar Amma ta tsine mata, amma wallahi da babu abin da zai hana ta zubar da shi. Kuka ta yi mai isarta kafin ta ɗauko kayan bacci, wata riga da wando har ƙasa, hijab, ta yi sallah. Bata tashi a gun ba sanda aka yi sallar isha'i kafin ta miƙe ta ci shawarma. Kaɗan ma ta iya ci, Coke ɗin kam ko rabi bata sha ba. Jin gas ɗin zai dame ta. Kiran Maina ne ya shigo wayanta. Tana kallon wayan har ya gama miss call bata yi picking ba. Tana ɗagawa ta ma kashe wayan baki ɗaya, ta sa ta caji, ta juya ta kwanta. Salkan kuwa yana fita wani rantsatsen hotel ya nufa ya kama ɗaki. Waya yayi ma dealer ɗinsu na cocaine ya ce yana gu kaza a kawo masa. A take yayi transfer na kuɗin, bai fi 40 minutes ba aka kawo masa. Bai ko motsa ba a gun ya fara shan abinsa. Wajajen ƙarfe 2 na dare Nana ce kwance, sai dai kan an kamar an tsikale ta. Da gudu ta shiga toilet, amai ta shiga kuzawa kamar za ta mutu. Ga ciwo da cikinta ke mata kamar za ta mutu. Kuka take tana amai kamar ranta zai fita. Ta jima tana aman kafin ya sassauta, sai dai duk ƙarfinta ya ƙare a gun. Ta kwanta bata ma ko iya tashi. Ta kwanta ba ma ta iya ko tashi. A nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Sai wajen asuba ta farka, jiki babu ƙwari. Da ƙyar ta tattara gun.
Zaune ta yi wanka, ta yi alwala, ta fito ta yi sallah a gun. Bacci ya sake ɗauke ta, sai azahar ta farka a gigice da yunwa. Da ƙyar ta sauka ƙasa ta dafa indomi a kicin ɗin ta ci, ta dawo sama. Wayanta ta kunna, ta ajiye closet ɗinta ta nufa, ta ɗauko wata doguwar rigar atamfa brown ta sa da hijab dark blue, sai man baki, ta yi kyau sosai. Ta fita zuwa asibiti. Ita ce ta biyo za ta ga dakta. Wayanta ne ya ringing, har ba za ta yi picking ba, sai kuma ta buɗe jakan ta ciro wayan. Ta jima tana kallon wayan kafin ta yi picking. "Ina kwana, Ammi?" Bata ko ansa ba, ta rufe ta da faɗa, "Gidan uban wa kika je jiya baki koma gida ba sai dare?" Tsoro ne ya kama ta, cikin rikicewa ta ce, "Gidan su ƙawata na je, course mate ɗita ce." Kafin ta ƙarasa Amma ta katse ta da tambayan, "Yanzu tana ina ne?" A tsorata ta ce, "Asibiti." "Me kika je yi asibiti? Kuma uban me ya kai ki? Ai wato kin je gun ƙawarki ta baki shawara ki zubar da cikin ko? To wallahi Nana, muddin kika zubar da cikin nan, kin ji na rantse ke ma haka, kina ji kina gani zan baki guba ki ci cikin nan, ki ci a cikin nan naki. Kuma idan kika kuskura wani abu ya samu cikin nan, tsine miki zan yi ki bi duniya, kuma na yafe ki kaman ban taɓa ɗaukar cikin ki na shayar da ke ba." Jin maganganun Amma ya sake tsorata Nana, hawaye ne kawai ɗaya ke bin ɗaya a kumatunta, kuma tana nan tsaye tana jaddada mata bata yarda ta canja asibiti ba, sai dai wanda suke zuwa duk family ɗinsu. Cikin kuka ta ce, "Yanzu yanzu ma haka family doctor na so na zo na gani, amma Amma na ji hakan." Amma na jin hakan ta yi ajiyan zuciya tana faɗin, "Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya." Ko amin Nana bata ce ba, ta kashe wayanta. Ta ci gaba da rera kukanta kaman ba asibiti take ba. Duk mai wucewa sai ya kalle ta. Nan aka kira aka ce nurse tana shiga, kiran Maina ya shigo. Cikin sauri ta yi picking, sai dai jin muryarsa sa ta still ta sake fashewa da kuka. Bai ko tsaya wata wata ba ya ce ya tambayanta, "Where are you?" Cikin kuka ta ce, "Hospital Estin Estin text mun address, I'm on my way." Ya kashe wayansa. A take ta tura masa nan dakta ya dudduba ta yake sanar mata ta rage damuwa dan zai affecting cikin. Bai ko bata magani ba, sai dai ya bata dokoki da dama ta rage sa damuwa a ranta, ta kuma rage yawan motsi, ta kuma daina kwanciya rubda ciki. Godiya ta yi masa. Daidai fitanta kiran Maina ya shigo na ya iso. Cikin sauri ta ƙarasa hannu kawai ya waving mata alaman ta biyo sa. Babu musu ta bi bayansa. Gidan shi direct ya nufa, babu ko shayi take bin sa har suka isa. Ya buɗe gate suka shiga, ya mayar ya rufe. Yana isowa yayi hugging ɗinta yana faɗin, "Ba na son ganin ki cikin damuwa. Me ya faru ne? Kuma kin san damuwarki na damuna." Cikin kuka ta ce masa kwana ta yi tana amai, bata san me yasa ba, me yasa ba. Ƙure ta yi da kallo a idonsa, idanta cikin idonsa kafin ya yi murmushi. Turo baki ta yi tana faɗin, "Dariya ma za ka mun?" Tana bubbuga ƙirjinsa. Hugging ɗinta ya yi yana faɗin, "Wane ni? Kin san me yasa ki amai?" Da sauri ta ɗago kai tana girgiza masa kai. Ɗago ta yi ya shafa cikinta yana faɗin, "Bebin mu ne ya sa ki aman." Turo baki ta yi tana ɗan bubbuga ƙafa tana kuka. Tsakaninta da Allah ganin da gaske take yi ya sa shi ɗaga ta cak, bai dire ta ko ina ba sai ɗakinsa. Kwantar da ita yayi kan gadon, cikin zafin nama ya raba ta da kayan jikinta, shi ma tuni ya cire nasa. Romancing ɗinta ya soma yi kaman zai cinye ta. Ita kan ba ƙaramin daɗin abin da yake mata take ji ba, tuni ta sake masa jiki. Bum ɗinta yake wasa da su perfectly, ya iya wasa da bums. Dan ita ce mace na biyu da ya sani a rayuwarsa. Kafin ka ce wani abu tuni gun ya zama wet. Hannunsa ya sa jin yadda gun ya jiƙe, ya soma mata wani wasa mai rikita brain. Tuni ta fara Wani numfashi tana mimmiƙewa. Ganin yadda ta fara fita hayyacinta ya sa shi gyara ta, ya ɗaga ƙafanta ɗaya sama. Tuni ya fara aiki, tare suke numfashi sama-sama. Sun jima yana kanta kafin ya yi releasing. Wani miƙewa ta yi jin yadda wani daɗi ya ratsa ta. Still coming coming. Gaba ya yi da riding ɗinta. Ya jima kafin ta yi wani explosion mai ban mamaki da shi kansa sai da ya sake yin mamakin ruwan irin nata ga daɗi ga daɗi. Bakinsa ya kai yau ma yana tarar ruwan kafin ya ci gaba tuƙa. Tare suka sake releasing, sai time ɗin suka samu nutsuwa. Rungume ta yayi kamar zai cinye ta yana faɗin, "Haƙiƙa ke zara ce a cikin mata, saboda ni'imar ki kaɗai ta isa ta rikita duk wani ɗa namiji. I love you, Nana." Rufe idonta ta yi tana faɗin, "I love you too." Sun jima yana jagwalgwala ta kafin su yi wanka. Bacci suka yi sosai, sai wajen la'asar suka tashi, suka yi alwala, suka yi sallah kafin suka kama hanyar komawa motar sai yau ma take suka kama hanyar komawa motarsa. Yau ma take away suka yi kaman jiya. Haka rayuwa ta ci gaba, kusan kullum Nana daga lecture sai gun Maina, har sun mayar da gidan komai akwai, har girki take musu. Wata ɗaya ana cikin rayuwa cikinta ya ɗan sake tashi kaɗan. Tafe suke suna wasa da dariya da idan ka kalle su ma za ka rantse ma'aurata ne, sai dai ba su kula da waye a gefensu ba, sai wasa suke suna dariya. Ko da ba da motar ta suka fita ba, barin glass ɗin side ɗinsa a buɗe da suka yi ne ya bashi daman hango su. Sake hanya da traffic ya yi ne ya sa su jan motar. Sakin hanya da traffic ya yi ne ya sa su jan motar dan gas suka ɗura za su koma. Hakan ya sa shi bin bayan su. Sun jima suna tafiya kafin suka isa gidan. Hirar da suke da wasannin da suke ne ya sa ba su ma san ana biye da su ba, dan sun sake shakuwa sosai. Yanzu gani yake yi sun rage gudu, sun sa alamun tsayawa ne ya sa shi komawa baya yana hangen gidan da suka shiga. Wayansa ya ciro ya shiga ɗaukan motan da namba ɗinta a hoto. Abinka da iPhone 12, abinka da iPhone 12 Pro. Komai ya fito. Suna shiga ya fito ya rufe gate ɗin ya koma gidan, shi kuma ya shiga motansa. Bai tsaya ko ina ba sai gun Zaid. Bai ɓoye wa Zain komai ba, ya ce ya zo su je a tsorace. Zain ya ce ba zai je ba, ya san su nawa ne a gidan, a sheƙe su, sai dai su je tare da hukuma. Kallon Zaid ya ce, "Ashe baka da hankali? Wani irin hukuma? Na faɗa maka gidan kaman empty ne, don ko gateman babu." Dariya sosai Zaid ya yi yana faɗin, "Ni dai ban zuwa a rafke ni, wataƙila ma matar wani ka gani ba taka ba." Ran Salkan sosai ya ɓaci ganin yadda Zaid ya mai da shi mahaukaci. Ya miƙe zai fita, sai dai Zaid ya ga hakan bai dace ba, kawai ya yi shahada. Idan da rabon za su ci duka ne to bai ko ankara ba, sai ganin yayi Zaid ya buɗe gaban mota ya shiga. Bai ce masa komai ba, ya ja motan kamar zai tashi sama. A tsorace Zaid ya ce, "Easy bro, kar ka kashe mu, gwara kai kama ya auren." Tsaki yana faɗin, "Me amfanin auren? Auren ƙiyayya, auren da babu so ko ɗigo. To hell with irin auren nan." Cikin sa'a ko a daidai ƙofar gidan suka yi clash. Ganin Salkan da kuma mot ɗinsa ya saka ta jin zuciyarta ta wani irin bugawa, gabansu ya sha saura ƙiris su bugu. Hakan ya sa Maina saurin tsayawa. Cikin zafin nama ya fito ya buɗe gaban motar ya figo ta. Aiko Maina ya fito ya riƙe hannunta, shi ma Salkan ya riƙe ta ɗayan hannun. Ran Salkan sosai ya ɓaci, jan hannunta ya yi da ƙarfi da ya sa ta sakin ihu. Still Maina bai saki hannunta ba. Ƙarasowa Salkan ya yi ya kai ma Maina naushi da ya sa shi cikin gigicewa da ganin wasu stars na yawo a idonsa. Sakin hannun Nana da ƙarfin Ƙwace kwabo. Jini ya fara bin ƙafarta. Jin ɓacin rai ya buɗe ƙofar baya ya wurga ta. Still jinin na bin ƙafarta. Zain da jikinsa duk yayi masifar sanyi, ko magana ya kasa yi. Da ƙyar ya tattaro confidence ɗinsa ya ce cikin in'ina, "Salkan, mu je asibiti, she is bleeding." Ko kallonsa bai yi ba ya ce, "Who cares daga bleeding ɗin? Ta ma mutu mana." Hankalin Zaid sosai ya tashi ganin yadda Nana ta riƙe cikinta tana ta juyi a bayan. Hankalinsa sosai ya tashi, a rikice ya riƙe kan motar, tangal-tangal suka fara yi. Ihu Nana ta yi tana faɗin, "Dan Allah kar ku kashe mu." Da ƙyar Salkan ya yi fakin a gefe, a fusace ya ce, A out of your sense? Ka san a titi muke and kuma kake ƙoƙarin sa mu yi accident? Kana tunanin za mu yi ne akan za mu yi za mu yi zan kai ta asibiti ne akan ayi asarar bastard ɗin da ke cikinta? Ni kake tunanin zan kai ta asibiti? Ai daga nan sai gun amminta zan kai ta. Bana so na buɗe ido na kalle ta, na kalle ta kuma. I hate her, wallahi. Yana kaiwa nan ya wani fusgar da iska bakinsa. A shoulder ɗinsa Zaid ya dafa, cikin sanyin murya yana faɗin, "Calm down, bro. Na san kana cikin ɓacin rai, but at least she is your cousin. Ka yi haƙuri mu kai ta asibiti a condition ɗin da take ciki. Idan ya so sai ka yi duk abin da ya dace. Na san akwai ciwo, but kar kai blaming kowa, ka fara blaming kanka. Kai ka ba da ƙofa hakan ya faru. Tun farko baka ɗauki responsibilities ɗinta akan matsayinka na namijinta ba. Ka yi sake."